Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel ta Lafiya Jari TV. A shirinmu na yau za mu kawo muku bayani akan ciwon kai. Matsala ta ciwon kai, kamar yadda kowa ya sani, a kowace rana miliyoyin mutane suna fama da ita. Wasu daga cikinsu sun san me yake kawo ta, wasu kuma ba su sani ba, sannan ba su san hanyar da za su bi su magance ta ba. Ciwon kai a tsari na likitanci a kan kanshi ba cuta ba ne, sai dai alama ce ta cuta. Akwai cututtuka da yawa da suke kawo wannan cuta ko wannan matsala ta ciwon kai, sannan kuma akwai nau'in ɗabi'a na rayuwarmu wanda shi ma yana kawo wannan ciwon kai ɗin. Daga cikin abubuwan da suke kawo ciwon kai akwai damuwa, akwai rashin samun isasshen bacci, akwai ƙarancin ruwa a jikin mutum, sannan akwai rashin motsa jiki. To kamar waɗannan za mu ga cewa ɗabi'u ne waɗanda muke yi wanda suna kawo wannan ciwon kai ɗin. Saboda haka, domin magance ciwon kai da ya faru a dalilin wannan matsala, idan baka samun isasshen bacci, sai ka yi ƙoƙari ka ringa samun isasshen bacci. Idan kana cikin damuwa, ka yi ƙoƙari ka fita daga cikin damuwan nan, ka samu hanyoyin da za ka dinga sa kanka farin ciki. Sannan kuma idan kana fama da ƙarancin ruwa a jikinka, ya kamata ka dinga shan ruwa sosai, sannan ka dinga cin 'ya'yan itatuwa waɗanda suke ɗauke da ruwa sosai a jikinsu, kamar irin su kankana. Idan baka motsa jiki, ya zama wajibi ka yi ƙoƙari ka dinga motsa jiki. Wannan zai taimaka maka wajen magance wannan ciwon kai ɗin. Daga cikin cututtuka waɗanda suke kawo ciwon kai akwai irin su mura, irin su cutar zazzaɓin cizon sauro, cutar sanƙarau, akwai ciwon daji wanda yake kama ƙwaƙwalwa, wannan shi ma yana kawo ciwon kai na tsawon lokaci. Sannan akwai rauni, wani lokacin mutum yakan iya buguwa a kan shi, wanda hakan zai haifar da rauni a cikin kan wanda ba tare da ya bayyana a waje ba, wannan shi ma yana kawo ciwon kai. Akwai cututtuka da dama irin su hawan jini da da yawa waɗanda ba za mu iya faɗo su ba a yanzu saboda ƙarancin lokaci da muke da shi. Duk waɗannan suna kawo ciwon kai. Kowa ya san cewa ga wanda yake fama da ciwon kai akwai magani wanda ake sha wanda yake taimakawa wajen rage wannan ciwon kai ɗin, wanda za ka same shi a kowane kemis kemis idan ka je. Sannan kuma musamman idan ciwon kanka ya zo tare da wata alama, misali ya zo tare da zazzaɓi, ko ya zo tare da amai, ya zo tare da abubuwa da dama dai, ko jin sanyi, to a wannan lokacin ya kamata ka garzaya asibiti domin ka ga likita ya maka tambayoyi, sannan ya maka bincike, ya gano wannan matsalar. Saboda a wannan lokacin idan ciwon kanka yana tare da wata alama, akwai idan ciwon kanka yana tare da wata alama, akwai tunanin cewa wannan wata cuta ce ta kawo wannan ciwon kan, wanda ko da ka sha maganin da yake rage ciwon kai ba lallai ya magance ma wannan ciwon kai ɗin ba. A wannan lokacin ana buƙatar a gano wannan ƙwayar cutar, sannan a magance ta ita kanta ƙwayar cutar. Wannan shi zai warkar da cutar tare da wannan ciwon kan da kake fama da shi. A nan za mu dakata a wannan bayanin namu na yau akan ciwon kai. Muna roƙonka da kai mana subscribe a wannan channel idan baka yi ba, sannan ka yi liking ɗin wannan bidiyo, sannan kuma ka yi sharing ɗinsa a kafafen sadarwa irin su Facebook da WhatsApp da sauransu. Idan kana da wata tambaya ko neman ƙarin bayani, ka rubuta mana a sashe na comment wanda za mu gani kuma za mu amsa maka tambayarka cikin ikon Allah. Mun gode.